Rahim. Mai sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Fansar Ƙauna wanda Hadiza Auta ta wallafa. Anti ta fahimci likitan sarai da irin taimakon da ake so a yi wa Jamal ta hanyar Nur. Hakan yasa ta isa kusa da Hajiya tana cewa, "Ki yi haƙuri Hajiya, mu tafi kamar yadda ya nema. Kin san likitoci sun fi mu sanin ciwo da maganin warakarsa. Dama can mu lafiyar tasa kawai muke so, ba wani abu ba. Idan har ta samu, buƙatar mu za ta biya. Zai ma tashi lafiya lau insha Allah. Ai ciwo ba mutuwa ba ne, sai kwana sun ƙare." Cike da jin haushi, Hajiyar ta ja gefe ta baiwa Nur fili, ta isa jikin gadon tare da riƙe hannunsa gamgam. Bayan ta kai shi saman fuskarta, wani sabon kuka ya ƙara zuwar mata. Idansa a rufe ruf, amma hakan bai hana shi gano ita ce ke riƙe da hannunsa ba. Cikin wata kalar murya ya sake faɗin, "Nur, ki zo kusa da ni." Hajiya ta yi hanzarin ficewa daga ɗakin tana goge kwalla saboda mugun takaicin ganin Nur tare da ƙarfin alakarta da Jamal, wadda take ƙoƙarin katsewa, amma koyaushe a sanadin hakan sai ta ci karo da abin da zai ɓata mata rai. Wannan mayyar yarinyar yaushe za ta bar Jamal ya huta ne? Ko sai ta kashe min shi za ta ji daɗi. Abin da ta faɗa kenan kafin ta bar ɗakin. Cikin sauri anti ta take mata baya yayin da suka bar likitan yana ƙoƙarin mayar masa da goran ruwan da aka zare masa a lokacin da ya fara jijjigar mutuwa. "Nur," Jamal ya sake kiran sunanta, amma har lokacin idanunsa suna rufe. Hannunsa ta ɗora saitin ƙirjinta inda yake jin yadda zuciyarta take bugawa da sauri da sauri. Kafin ta ɗauke hannun nasa ta rukunkume shi da nata tana cewa, "Rayuwata da taka iri ɗaya ce Jan, an halicce su ne kawai don mu rayu daga ni sai kai a faɗin duniya. Ka buɗe idanuwanka ka gani, har abada ba zan taɓa rabuwa da soyayyarka ba." Idanunsa ya fara buɗewa a hankali tun yana gani dishi-dishi har ya buɗe su tarwai yana ganin komai da ke cikin ɗakin daidai. Duk da saran da ake yi masa a cikin kai, sai da ya guntun murmushi kafin ya ce, "Ashe da gaske ne kina so na?" Hawayen kwarmin idanta ta goge kafin ta ce, "Soyayyarka a cikin jini na take, ko na bar duniya da ita zai daskare a jikina." Shiru yayi na ɗan lokaci kafin ya ce, "Me yasa kike guduna?" Ta ce, "Insha Allahu ina tare da kai har abada." Murmushi kawai Jamal ya yi kafin ya kawar da kansa gefe. Likitan ya fice ya bar ɗakin. Nur ma shiru kawai ta yi bayan ta jingina jikinta da ƙarfen gadon tana mayar da numfashi ɗaya bayan ɗaya. Ga zugin da take ji idanuwanta suna yi tamkar an watsa mata yaji a cikinsu. A can waje kuwa, kai tsaye likitan ya nemi ganawa da Hajiya tare da su babban yaya. Suka ɗunguma zuwa ofishinsa. Kowa ya samu wurin zama kafin ya fara bayyana musu abin da yake ganin shine daidai. Ya ce, kamar yadda kowa ya gani da idonsa, majinyacin yana fama da matsanancin ciwon zuciya mai haɗari, kuma samun warakarsa ba daga gare mu ba ne. Ragamar komai tana hannun makusantansa waɗanda suke da ikon saka shi ya yi kuma su hana shi ya ƙi. Sai da ya ɗan tsahirta kafin ya ɗora da cewa, a bisa wannan dalili duk wani abu da zai biyo baya ɓata lokaci ne kawai, matuƙar ba za a nema masa abin da ya rasa ba, wanda bincikenmu ya gano mana shine sanadin ciwon kuma shine zai kawo masa waraka idan ya same shi. Don haka a yanzu maganin wannan ciwon nasa yana hannunku, saboda haka ku je ku haɗa kanku, idan har abin nan bai gagara ba a samar masa da shi a huta da barazana. Shiru ofis ɗin likitan ya yi kafin Baba Hassan ya kawar da fushin da cewa, "Mun gode sosai likita, kuma za mu zauna mu ga abin da ya dace, idan da yiwuwa ai komai mai sauƙi ne." Daga haka dukkaninsu suka fito bayan likitan ya ja musu kunnuwa akan cewa kada a dame shi da yawan surutu, zuciyarsa tana buƙatar hutu. Babban yaya ya ja su zuwa bakin icen dalbejiya inda ya sa aka shimfiɗa musu ƙatuwar tabarmar da ya sa aka kawo musu daga gida. Ya roƙi alfarma su ci abinci, ba don suna buƙata ba suka ɗan tsakura. Sannan Baba Hassan ya yi wasu Hajiya bayanin su wane ne babban yaya kamar yadda ya sanar da shi da kansa. Sosai Hajiya ta sha jinin jikinta aka sake sabuwar gaisuwa saboda bata taɓa tsammanin su babban yaya suna da wata dangantakar jini da Nur ba. A zatanta taimako ne kawai suka yi masa dan Allah da kuma wata alaƙar da ke tsakaninsu da shi Jamal ɗin, saboda babu kama ko ɗis da za ta nuna su ɗin danginta ne. Amma labarin ciwon nasa da zuwansu ƙasar Nijar duka ta ɗora alhakin zunubin a kanta, dan baban Amina ya sanar da ita cewa asalin Nur yana Nijar. Hakan ya sa ganin ta ya ƙara zafafa ɗacin da ke ranta bayan tashin hankalin ciwon nasa, wanda ta ƙara jefa su cikin wata sabuwar matsala. Sai da suka gama tsakurar abincin aka fara tattaunawa akan batun shawarar da likitan ya bayar. A nan Baba Hassan ya fara da cewa, har kullum ina jinjina ƙarfin soyayyar da Jamal yake yi ma wannan yarinyar, ganin duk abin da aka yi bai hana shi dagiya akan burinsa na aurenta ba. Don haka ni a nawa ganin yana da kyau mu yi wa abin duba na hankali kafin a sake shiga tsakaninsu a wannan karan. Dukkaninsu shiru suka yi suna nazari kafin babban yaya ya yi gyaran murya ya ce, ban katsa hanzarin ku ba, amma kafin a je ga batun nemo hanyar raba su Yana da kyau kusan abin da ita Aisha ta rufi kowa game da ciwon kanjamau da aka ce tana ɗauke da shi. Don haka a bisa bayanin da ta yi min, ta shaida min lafiyar ta kalau, babu wata cuta da ke jikinta. Ido Hajiya da Anti suka zaro yayin da suka bar Baba Hassan da kallon mamaki, wanda ya kasa ɗauke idanuwansa daga kan babban yaya saboda tunanin anya ba ya faɗi maganar ne kawai don a samu hanyar ƙulla auren ba. Amma a zahiri ya yi ƙarfin halin cewa to ita me yasa ta yi wa kanta sharri bayan ta san babu wata cuta makamanciyar haka a jikinta? Ba sharri ta yi wa kanta ba. A yanda ta sanar da ni, ta ce kuskure ne aka samu a wurin awon. Garin tsautsayi aka ɗauki jinin wata aka auna da sunanta, sai daga baya likitan ya tabbatar mata da lallai lafiyar ta kalau, musayar jini aka yi, shi yasa abin ya zo da matsala. Tab Dijan. Baba Hassan ya faɗa yana jinjina kai yayin da anti ta yi hanzarin faɗin kawai ta sake awo don a tabbatar da gaskiyar al'amarin kafin a je ko ina. Ai abin farin ciki ne idan har da gaske babu cutar, sai a ɗaura musu aure kowa ya huta. Ta ƙare maganar tana kallon Hajiya, amma ita shiru kawai ta yi ba tare ta ce komai ba. Hakan ya sa Baba Hassan ya sake cewa ai wannan ba damuwa ba ne idan har an tabbatar da lafiyar ta kalau. Dama ciwon ne ya kawo tsaikon auren, amma idan har babu shi ai babu wani jinkiri da za a yi. Duba da yadda ake fama da shi tun bayan rabuwarsa da yarinyar bai ƙara zaman lafiya ba. Don haka tunda muna cikin asibitin mu je kawai a yi awon jinin don a tabbatar, sai a san ta inda za a fara shawo kan matsalar. Baba Hassan yana gama faɗin haka ya miƙe tsaye, zuciyarsa cike da karsashin aiwatar da abin da ya furta. Murmushi kawai babban yaya yayi duba da yanayin Hajiyar Jamal tare da abin da Nur ɗin ta sanar da shi bayan zahirin abin da ya ji daga bakin Jamal ya kuma gani a lokacin da ciwonsa ya motsa, wanda duka hakan ya faru ne a sanadin iyakar da Hajiya ta yi masa akan auren Nur har abada. Cikin ƙarfin hali babban yaya ya dafa kafaɗar Baba Hassan yana cewa ko da an yi awon ai sai mahaifiyarsa ta bashi dama ko da zai aure ta ko saboda. Daga nan ya bayyana musu dukkan abin da ya faru a lokacin da aka yi zama tsakaninsu da shi Jamal ɗin, wanda hakan ya jawo zuwansa asibiti har ciwonsa ya zamo tsanin haɗuwarsu duka. Kuka Hajiya ta fashe da shi babu ƙaƙƙautawa saboda jin abin da ya faru, ta gano Jamal ɗinta ba zai iya tsallake maganar da ta yi masa ba duk da fushin da yake yi da ita. Cikin muryar kuka ta ce, na yafe wa Jamal duniya da lahira. Ubangiji kada ka tambaye shi haƙƙina dan na yarje masa ya auri dukkan wanda yake so, matuƙar hakan zai saka shi farin ciki. Gaba ɗayansu sun ji daɗin furucin nata, hakan yasa aka koma yi masa addu'ar Allah ya bashi lafiya. Daga nan kuma suka koma batun yadda za a shawo kan ciwon nasa cikin sauƙi. Sun ja lokaci suna tattaunawa akan yadda za a tsara komai cikin ɗan lokaci, inda Baba Hassan da kansa ya samu babban likitan asibitin da zancen gwajin da suke son a yi wa Nur. Babu ɓata lokaci ya haɗa shi da wata nurse don ta kai shi ɓangaren awon jini. Sannan ta isar da saƙon shi ya turo su kai tsaye kada a ɓata lokaci. Lokacin anti ta je kiran Nur, a nan ta ga an baiwa Jamal wani ɗakin wanda likitan ya sa aka ware masa shi shi kaɗai saboda gudun hayaniya. Cike da mamaki ta tsaya bakin gadon tana kallon sa baki har kunne, tsabar jin daɗin ganin sa jingine yana hira da Nur, saɓanin yadda ta yi zaton za ta same shi, wato a kwance yana barci yana numfarfashi sama-sama. Ta ce, sannu daɗi soyayya, anti ta faɗa kafin ta ƙarasa inda suke. Nur ta ja fuska tare da dukar da kanta ƙasa tana kallon yatsunta cike da jin nauyin anti. A gefe ɗaya kuma cike da fargabar Hajiya ta shigo ta sake cin zarafinta. Hakan yasa ta shiga nutsuwarta har anti ta gama tsokanar da take yi masa yana ta murmushi ta dawo kanta. Ke kuma mamar soyayya, tashi mu je ana neman ki a waje, kin bi kin firgita kanki a kansa. To gashi nan ya samu lafiya, a bar yi mana hawan bori. Ita ma Nur ɗin murmushi kawai ta yi ba tare ta ce komai ba, ta miƙe tsaye tana ƙoƙarin janye kujerar take kai ta wuce. Jamal ya yi hanzarin riƙo hannunta yana aika mata wani kallo ba tare da ya furta ko kalma ɗaya ba. Nur ta sunne kai ƙasa tana haɗe rai yayin da anti ta sake kallon sa riƙe da baki tana cewa tabɗijan ni Maimunatu yau na ga abu. Babu shiri Nur ta yi murmushi mai sauti yayin da anti ta ƙwace riƙon da ya yi a hannun Nur tana faɗin sake ta je neman ta ake yi. Anti ya faɗa cikin wani kalar sauti tare da ɓata fuska. Anti ta ƙarasa jikin gadon tana dungure masa kai ta ce yi mana shiru mara kunya, ka bi ka na niƙe yarinyar mutane, tana son shan iska amma ka hana ta. Ta ƙare maganar tana aika masa harara kafin ta bar wajen. Binta yayi da kallo yana cewa akwai wani iskan da za ta sha yayi mata daɗin da ya wuce haɗuwar numfashinmu. Babu shiri ta juyo da tagumi kafin ta ce lallai yaro ka samu kanka ne shi yasa. Nur kam tana fitowa daga ɗakin Baba Hassan ya kira ta daga inda yake tsaye tare da nurse ɗin suna jiranta. Tana zuwa bai tsaya yi mata wani dogon bayani ba ya ce biyo ni muje. Cike da mamaki Nur ta bi bayansa ba tare ta ce komai ba yayin da Nur ɗin take gaban su. Antima tana fitowa daga ɗakin Jamal ta bisa har zuwa bakin ɗakin gwajin laboratory. Abinda Nur ta karanta kenan kamar yadda ta ga an rubuta a saman ɗakin. Haka kawai ta tsinci kanta da faɗuwar gaba saboda jikinta ya gama bata cewa jininta ne za su auna. Sannan sanin bata sake wani gwaji ba tun bayan wanda aka yi mata a Najeriya, sai ta ji kirjinta yana bugawa tare da fargabar kada a sake gano ciwon a jikinta ko kuma a sake yin wani kuskuren kamar yadda likita ya ce an yi a farko. Rufe idanuwa ta shiga yi tana muzurai Kafin nurse ɗin ta fito daga ɗakin ta kira sunanta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ta faɗa a cikin ranta kafin ta bi bayanta har bakin kujerar da ake zama. Sosai ta ruɗe tana kallon nurse ɗin kamar wata sabuwar halitta a cikin idonta. Rufe idanuwanta ta yi tana sauraron su har aka ɗaure mata hannu, sannan aka dawo tsikara mata allura, aka ɗebi jininta, bata buɗe idonta ba. Sai da aka ce an gama sannan ta fito ta bar su ƙarasa aikin su. Anti ta yi hanzarin tare gabanta tana duba hannunta, ta karɓi audugar da aka makala mata a wurin tana goge mata jinin tare da jera mata sannu tana faɗin akwai zafi ko? Sosai Nur ta ji daɗin kulawar da antin take yi mata. Hakan yasa ta ɗan saki ranta da murmushi tana faɗin babu zafi fa. Hannunta ta jawo ta zaunar da ita a bakin kujerar da ke wurin, ita ma ta zauna tana faɗin Allah ya tabbatar mana da alheri. Amin, Baba Hassan ya amsa. Nur ma ta tsinci kanta da amsawa a saman leɓunan bakinta. Kafin daga baya dukkaninsu suka yi jugun-jugun suna saka abin da ke cikin ransu. Tsawon minti 30 zuwa awa ɗaya suka kwashe a wurin kafin nurse ɗin ta fito da takarda a hannunta ta ce su biyo ta. Kai tsaye ofishin babban likitan suka koma. Ta miƙa masa takardar ta fice daga ofishin yayin da ta bar su suna tsumayin likitan akan abin da sakamakon gwajin zai bayyana. Alhamdulillah, furucin likita kenan kafin ya sake cewa gwajin da aka yi ya nuna babu wata cuta a jikinta idan aka cire malaria da ke ƙoƙarin kawo mata hari, amma bayan haka komai normal ne. Dukkaninsu sai da fuskokinsu suka bayyana daɗin da suka ji a cikin ransu, musamman ma dai ita Nur ɗin da sai ta rufe idonta tana wani kalar murmushin da ta jima ba ta yi irinsa ba. Mun gode sosai likita, mun gode. Allah ya ƙara mana lafiya baki ɗaya. Da amin kowa ya amsa kafin anti ta kalli Nur baki har kunna ta ce muna taya ki murna amarya. Ido ta zaro tare da kai kallonta ga likitan tamkar mai jiran ƙarin bayani daga bakinsa. Wace amarya kuma anti? Ta tambaya tana zaro ido da wata sabuwar dariya akan fuskarta. Anti ta ja hannunta da niyyar ficewa yayin da likitan ya yi magana da murmushi akan fuskarsa ya ce congratulations Juliet. Nur ta yi hanzarin rufe ido suka fice da anti riƙe da hannunta sai famar rukunkume fuska take yi. A ranta tana jin kanta tamkar wata sabuwar halitta. Ba su koma ɗakin Jamal ba, suka nufi inda Hajiya take zaune da su babban yaya. Har lokacin suna tattaunawa akan abin da ya shafi tarihin Nur da kalar soyayyar da Jamal yake yi mata, wanda hakan ya saka wa Hajiya nutsuwa da haɗin auren tun kafin su ji abin da sakamakon ya kunsa. Saboda babban yaya bai ɓoye mata tarihin yadda ginin auren Fatu da Suleimani ya wanzu ba, tare da bayani filla-filla akan tsohuwar adawar da ke tsakanin ƙabilun biyu, hatta yadda auren ya mutu duka ya sanar da ita, duk da ya ɓoye wasu abubuwan da ya san idan an ji su a take za a ji haushin Nene. Suna isa wurin Baba Hassan ya yi musu bayanin komai tiryan-tiryan akan yadda aka yi gwajin da abin da ya bayar. A take Hajiya ta dinga faɗin alhamdulillah har da yin sujudu shukur saboda ganin burin Jamal zai cika tun tana duniya. Dama can ciwon da aka makala mata ne ya datse ɗokin son zamanta matarsa, kuma shine yasa take ƙoƙarin yi masa iyaka da ita saboda gudun shaɗan ya ribace su wata rana ya kasance da ita. Cike da fargabar ya jangwalo wa kansa wahala ya kuma jajibo musu musiba. Duk da dare yayi a lokacin dan misalin ƙarfe 10 ne da mintuna, a haka suka yi zaman cin abinci na musamman kowa yana raha. Dan a cikin daren nan babban yaya ya sa aka kawo musu abinci ganin hankalin kowa ya fara kwanciya saboda na ranar ma rabar da shi aka yi ga masu buƙata, ganin su a jibge a kula ba tare da sun ci abin kirki ba. Daga nan babban yaya ya ja su suka ranka ya zuwa gidansu, aka bar Musa da wani matashi don kulawa da Jamal kafin safiya ta waye su dawo. Kai tsaye aka ba su masauki na musamman a cikin katon gidan nan nasu mai ɗauke da bangarori, dan tun kafin su iso babban yaya ya kira ne ya sanar da ita komai, kuma babu laifi ta karɓa abin da muhimmanci duba da irin matsalar da Jamal yake ciki, cike da tsoron wani abu ya same shi a ce su ne, amma bata daina jin haushinsa ba saboda hangen ya gama morewa da jikinta zai jefar da ita tunda a gaban kowa yake ikirarin ba zai aure ta ba. Ballantana su huta da abin kunyar take hasashen za ta sake jawo musu wanda ya fi na bayan muni idan ba a samu ta yi auren ba. Hakan ya sa ko da suka zo bata nuna musu halinta ba, lafiya lau ta tarbe su, sannan ta dinga turo matan gidan da jikokinta waɗanda ba su yi bacci ba suna zuwa gaishe su. A take Hajiya ta ji a ranta ashe Nur ɗin yar dangi ce, kuma bayanin da babban yaya ya yi mata ya sa bata yi mamakin ganin kamanninsu daban da nata ba, amma a sace ta ƙare musu kallo ɗaya bayan ɗaya cike da son gano masu kama da ita ko da kaɗan ne. A nan ta fahimci zagayayyen idanuwan Nur sak irin na Nena ne, don ita ma alamu ya nuna a zamaninta ta sha gwara kan maza duba da yadda take da jiki mai kyau duk da ta tsufa, ga mulkin da ta shimfiɗa a cikin gidan tamkar wata sarauniya. Bayan an gama gaishe-gaishe babban yaya ya haɗa kan mutanen gidan inda aka yi zaman tattaunawa a ɗakin Nene. Kai tsaye ya sanar da su hukuncin da ya yanke akan auren Nur da Jamal kamar yadda ya yi niyya tun farkon zaman da aka fara yi kafin ciwon sa ya tashi. A cikin su babu wanda ya nuna rashin amincewa idan ba Salisu ba, dan bai yarda wani ya tsallako daga wata uwa duniya a bashi shi kuma a hana shi ba. A cewarsa an yi masa dabarar ya auri yar uwarsa Hadizatu ne dan kawai a raba shi da Nur dan an gan shi talaka. Duk bayanin da aka ɗauki lokaci ana yi masa bai gamsu ba, shi dai kawai a Masa ita, ko da za a haɗa da Hadizatin ne sai su zamo guda biyu, to shi ya amince in dai zai same ta. Hakan yasa babban yaya da mahaifiyarsa suka rufe shi da faɗa tamkar za su kai masa duka, kafin Nene ta zo da nata batu kamar haka: "Idan banda kai ɗin shashasha ne, me za ka yi da matar da wani ya lalata? Ka bar shi can da ita mana, dama can shi ya san ta inda suka haɗu, sai su ƙarasa abin da suka saba. Dama can ni ba dan ina so na aminta da auren naku ba, yanzu kuma tunda har haka ta faru kenan hankalina ya kwanta, tunda ba za ka fama min mikin da Sulaimani ya bar wa zuciyata ba a sanadin bautawa uwarta." Murmushi kawai babban yaya yayi kafin ya ce, "Ai Nena, komai ya wuce, a yanzu mu da su duka an zama ɗaya, tunda Aisha ta ratso tsakiyar mu. Dai na faɗa, har abada ba za mu zamo ɗaya da su ba, yanda Allah ya raba mu haka muke a rabe, babu ranar da za mu haɗe da juna." Shiru kawai babban yaya yayi mata, amma a ransa ya raya cewa shine zai kawo ƙarshen gabar da ke tsakaninsu da dangin Fatu. Hakan yasa ya shirya kai Nur ga ahalin mahaifiyarta, sannan ya nemi yafiyarsu akan abin da ya faru a baya, don yana so a sanadin auren Nur a samu daidaito tsakaninta da mahaifiyarta. Haka aka watse taron da ƙudurin idan safiya ta waye za a yi wani zama na musamman tsakaninsu da Baba Hassan a matsayinsa na wakilin Jamal. Da wannan ƙudurin aka kwana. Ko da safiya ta waye aka shiga hada-hadar ba su abin kari da kai wa 'yan asibiti nasu. Nur kam suna zuwa gidan ɗakin matar babban yaya ta shige ba tare ta bi ta kan tattaunawar da aka yi ba, ballantana ta san wainar da suke toyawa. Ko da safiya ta waye wanka ta yi da safe, ta kira ɗan taxin Jamal ya ɗauke ta suka nufi asibitin tun kafin a kai musu abin kari. Zuciyar ta fes, ta shiga aika masa murmushi a lokacin da aka bata damar ganin sa, cike da jin daɗin ganin sauƙi a tattare da shi. Dan da suka je ma da ɗan taxin aka taimaka masa yayi wanka, sannan ya sauya kaya ya fito shar da shi, sai ramar da yayi idanuwansa suka ɗan zirma, wanda a kallo ɗaya za a gano cewa ciwon ba ƙaramin bugu yayi masa ba. "Ya jikin naka?" Abinda ta fara faɗa kenan a lokacin da ya miƙo mata hannu alamun ta je kusa da shi. Mutanen da ke cikin ɗakin ta kalla, sannan ta waske tare da jan kujera ta isa bakin gadon ta zauna. Ganin haka mutane suka fice aka bar ta da shi, sai da ta jima kanta a ƙasa kafin ta ɗago ta sake cewa, "Allah ya ƙara sauƙi." Ta yi maganar tana aika masa da wani siririn kallo, ganin shi ma ɗin ita kawai yake kallo yana limshe ido. Haka ta dinga fesa masa wani sabon murmushi har ramin dimple ɗinta yana lotsawa. Nur ya yi maganar cikin shagwaɓe fuska tare da miƙa masa hannunta ɗaya alamun ta je kusa da shi. Harara ta fara aika masa kafin ta ce, "Ka fara halinka ko? Me na yi?" Ya tambaya yana ƙara shagwaɓewa tare da langwaɓe kai tamkar wani sakare. Sai da ta jawo kujerar ta dab da gadon ta zauna sannan ta ce, "Me ma baka yi ba? Ƙiri-ƙiri ka kawo mu asibiti ba tare da mun shirya ba. Don haka ka yi sauri ka warke su Hajiya su koma gida da wuri tun kafin ka gajiyar da su." Nan take ya haɗe rai saboda tuno Hajiyar da irin kashedin da take yi masa a kanta, wanda ko kaɗan hakan baya yi masa daɗi, amma a fili ya furta, gara ta zo ta ga yadda ɗanta ya zurfi da soyayyar ɗiyar Zabarmawa. Sosai ya saka ta dariya saboda yanayin da ya yi maganar a shagwaɓe tare da haɗe rai cikin wata kalar murya sosai ya saka ta nishaɗi. Sai da ya sauke ajiyar zuciya bayan ya gama ƙura mata kallo tana dariya kafin ya ce, "Dama an ce 'yan Nijar idan suka kama Bahaushen Najeriya ba sa yi masa ta daɗi. Ashe ashe da gaske ne, ba ku iya riƙonsa kaɗan ba. Don haka ni dai na sha wuya da yawa. A bar ni haka na huta, ina so na ji danshi da ɗumin jikin Nur a jikina." Sosai ya bata kunya, babu shiri ta rufe ido saboda ta gama gano abin da yake nufi. Zai sake magana ta yi hanzarin rufe masa baki da hannunta tana yar dariya ta ce, "Ni dai ka bari, bana son jin komai. Idan ka ƙara jin sauƙi za mu tattara ka mu miƙa wa amaryarka, sai ta je can ta ƙarasa jinyar a gidanka." Nan take ya haɗe rai saboda tuno abin da Minal ɗin ta yi masa da kalar rabuwar da suka yi. Haka kawai ya tsinci kansa da tunanin ranakun da suke tare. Babu shiri ya limshe idanuwansa yana cewa, "Haka kike so ko?" Ta yi hanzarin ɗaga masa kai tare da janye hannunta daga bakin nasa. Ganin yanayinsa ya sauya cikin ɗan lokaci. Nan take idonsa ya sauya, jikinsa ya haurawa kamar almara. Sosai Nur ta shiga tsoro duk da ta gama gano shi sarai, dan a lokacin ya saba shiga irin yanayin a gabanta. Sai dai bata kawo cewa saboda tuno Minal ya shiga halin ba, a tsammanin ta hannunta da ta ɗora masa a baki ne ya jawo matsalar. Hakan yasa ta yi hanzarin janyewa tana aika masa wani kallo cike da fargaba. Yunkurin miƙewa tsaye ta yi, da hanzari ya riƙo hannunta cikin wata kalar murya ya ce, "Ina zaki je?" Ba tare ta kai kallonta gare shi ba ta ce, "Fita zan yi na ɗan yawata a cikin asibitin, ina so na duba majinyata." "Kina da ni a kwance saman gadon asibiti kike batun zuwa ganin wasu? Ka manta akwai lada ne?" Ya ce, "Ban manta ba, ki je kawai." Daga haka ya saki hannunta. Kai tsaye ta bar wurin cikin takunta da ke burge shi koyaushe. Ya bi ta da kallo yana jin yadda kullum take ƙara mamaye zuciyarsa. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kowa ya taɓa ki ba za na ƙyale ba,